إذ نفشت فيه غنم القوم.
Wal qisatul kamisa, ga kuma kissa ta biyar nan ta Annabi Dauda da Annabi Sulaiman. Wato akwai lokacin Annabi Dauda, kun sani annabi ne kuma mai mulki ne kuma alkali ne, yana shari'a tsakanin mutane. To ana cikin shari'a, ana kotu nan, sai ga wasu mutane suka zo su biyu, sai ga wasu mutane suka zo da shari'a tsakaninsu. Ko da suka zo aka kai su gaban alkali. Me ke tsakaninsu? Prosecutor ta shi ya karanta abin nan, abin da ke tsakaninsu, statement kenan na shukran. Ya ce wannan wato manomi ne, wannan kuma makiyayi ne, ina da dabbobinsa yana kiwo. Cikin dare sai wannan ya tura dabbobinsa suka shiga cikin gonan wannan bawan Allah suka cinye masa amfanin gona. Don haka yasa aka kawo su. Kai haka ne? Yace eh, haka ne. Annabi Dawud sai ya ce to kai mai gona, kwashe dabbobin nan, kai mai dabbobi, gona zama naka, shikenan. Suka kama hanya suka fita. Annabi Sulaiman sai ya ce an yi hanyar wa'annan shari'a? Aka ce eh. Ya abin yake? Aka ce kaji. Sai ya ce inda ni aka bani shari'a nan da ba haka zan yi ba. Ɗansa ne. Ya ce inda ni aka bani shari'a nan in yi da ba haka zan yi ba. Sai aka je aka gawa baban ga abin da ɗanka ya ce, wai shari'a nan ba daidai kai ba, inda shi aka bashi da ba haka zai yi ba. Ya ce a kira su, a kira shi. Aka kira su, aka kira shi. Da ya za ka yi? Sai ce inda ni ne sai in ce wannan mai gona ya kwashi tumakin nan ya tafi ya je rayu akan tumakin, ya kula ya kiwon tumakin, ya sha nonon tumakin, idan suka aihu ƴaƴan ya yi amfani da shi, yana iya sayarwa, ya ci abinci, ya sutura, ya menene. Har shi kuma mai tumaki ya zai kama gona, ya kula da gona, yana kulawa da gona har gonan ya dawo yadda yake a da. To shi kenan sai ya ce to ga gonan ka, kai kuma ga tumakin ka, da ni ne da haka zan yi. Sai ce yadda kai nan ko ai shine gaskiya. Shi kan zaka ce to yanzu hakan kuma za a yi. To shine Allah yake cewa wa Dauda wa Sulaiman, ka ambaci Dauda da Sulaiman, kisatuhuma, wato kisan su, wa ibtilahuma bin ni'ma, da irin jarraba da Allah musu da ni'ima da kuma ainihin mulki. Idh yahkumani fil harthi, sai da suke hukunci, wato suke shari'a a cikin sha'anin gona. Ko idan nafashat fihi ghanamul qawm, lokacin da ainihin tumakin wasu mutane suka fada cikin gona suka yi barna.
وكنا لحكمهم شاهدين.
Mu mun zama masu shaida ne game da ainihin hukuncin nan nasu.
ففهمناها سليمان.
Sai muka fahimtar da Sulaiman ainihin wato shari'a ta gaskiya da ya kamata a yi wa waɗannan mutane.
وكلا آتيناه حكما وعلما.
Wa kullum kowanne kuma daga cikin su ataina hukuma, mun bashi annabta wa ilman da kuma ainihin ilimi.
وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير.
Wasakarna ma a Daudar jibala, annabi Dauda mun hore masa ainihin wato duwatsu, abin nan duwatsu yusabbihuna, suna tasbihi tare da shi. Haka nan kawai in nishaɗi ya kama shi sai fita daji, da ya fita daji tsakiyar duwatsu sai ya kama tasbihi, sai duk wani dutse da ke wajen sai ga yana ansawa. In yana subhanallah sai ka ji duk suna ansawa, sai duk dajin kawai sai ka ji sauti ne, tasbihi kawai ake yi. Na'am.
وكنا فاعلين.
Mu masu aikata haka ne in ji Allah.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim.
Tambayar mu na farko daga hannun Malam Muhammadu. Yace zuwa ga malam, bayan gaisuwa, ina tambaya ne game da wannan hadisi da wani malami yake cewa yin kunuti bid'a ne. Yace wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala Rasulullah qala ma zala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yaqnutu hatta faraqa ad-dunya.
Hatta faraka duniya.
Hatta faraga ad-dunya.
A sai mutum malami ne. To wannan alqunut yin sa ba bid'a ba ne. Manzon Allah yana alqunut har rabar duniya. Saboda haka annabi ya yi alqunut. In ka gani ya alqunut kar ka ce ya bid'a. In ka gani bai yi ba kar ka ce ya ki yin abin da ya kamata a kibin shi sallah.
Sai tambaya daga Bagobiri Sokoto Street, ya ce wai shin gaskiya ne babu wani nafila bayan shafa'i da wuturi kamar qiyamul layli?
Ai wato akwai inda annabi ke cewa ij'alu akhir salatukum alwitra, ku sanya ƙarshen sallolin ku ya zama wutri. Wato in an yi wutri kamar an kulle salloli kenan. Saboda haka in kana so kai waɗansu nafilfili, wato ka bari sai in ka yi su kuma sai ka yi wutri sai zan na ƙarshe kenan. Amma ba gaskiya ba ne cewa bayan an gama wutri ba za a yi wannan nafila ba, ana iya yi.
Sai tambaya daga Amina Muhammad, ta ce menene matsayin matar da za su yi magana da mijinta A ɗaki ta fito tsakar gida tana gaya wa mutane matan gida.
To wannan mata kaga tana tonawa mijinta asiri ne, irin waɗannan mata hatsari ne. Allah shirye su. Allah ya sauka.
Ta ce tambayar ta ne ta ce me ke matsayin matar da ba ta jin maganar mijinta?
Ya kamata ta ji in maganar nan na gaskiya ne. Don ai ba duk ne kamata ta ji ba, ya kamata akwai sanda zai ga mata abin da ba addini ba kuma haka ya kamata ta ki. In dai a gaskiya ga mata na addini ya kamata ta ji. In kuma kunne ya ji, jiki ya tsira.
Sai tambaya daga wanda bai rubuta sunan shi ba, ya ce mutum ne sujjadan kabli ya kama shi sai manta ya sallama, ko yana iya yin ba'adi?
Yes, zai iya yin ba'adi lokacin. Idan kabli ya kama ka ka manta ka yi sallama, sai ka mai da shi zama ba'adi lokacin.
Sai tambaya sa ne ya ce mutum ne ya ragi da ƙari a cikin sallah, in yayi kabli yayi daidai?
Dama kabli ake wa man naqasa wa zada sajada qabla salam.
Sai tambaya daga Isa Muhammad, ya ce menene hukuncin wanda ke azumi aka yi masa allura?
Ba komai, azumin sa bai kare ba.
Ce kuma me ke hukuncin mutum mai azumi ya shafa mai ko turare mai ƙanshi da kwalli?
Ba komai, azumin sa bai kare ba, sai in kwalli ne. Eh, sai dai turaren nan in mai famfo ne ko? Eh. Sa mutum allura wanda yake akwai abinci ciki, wanda yake har zai ji abin da ya fito masa ta makogoro, kaga wanda zai karya masa azumi kenan. Sai kuma wajen kwalli, ba a sa kwalli da watan azumi domin akwai hanyoyi mai shiga ciki wajen bakwai. Kaga in an sa kwalli zai yiwu ka gashi kuma ya fito ta makogoro ko ya fito ta baki. In da rana aka sa zai karya azumi, amma inda asuba aka sa ko ya fito ba komai.
Sai tambayar sa ce ina neman aure malam, saboda haka dan Allah ya taimaka min da addu'a, Allah ya bani wanda nake so.
Eh, to ka nemi kuɗi kuma ka nemi sadaki. Dan ba auren sadaka yanzu. Ko?
Sai tambaya daga Abubakar Muhammad.
Allah ya baka wanda kake so, in ya ga wannan alheri ne gare ka.
Yace menene hukuncin bin limamin da ke cewa shi ba dan izala ba ne kuma ba dan ɗariƙa ba ne sallah?
Eh, dan shi'a ne kenan ko? Ko banza bakwai kenan. Eh, shi ba dan dariƙa ba, shi ba dan izala ba, banza bakwai kenan. Allah ya tsare mu, Allah ya sauka.
Idan na son malamin bayani kan zakkan da kai, shin koda mutum na da hali ubansa ya kamata ubansa ya fidda mishi yana yayi kyau?
A'a, babansa in ya fidda masa, baban ke ciyar da shi? Sai baban ke ciyar da shi shine. Amma ka kato da kai ga ka da ƴaƴanka da matanka da baka, to in ya fidda maka wayancin wa da fidda musu?
Sai tambaya daga Lami Muhammad. Tace malam, ni ne na mafarki na ga annabi. Sai muka tambayi mutane, sai suka ce wai duk wanda ya ga annabi a mafarki ba zai sake ganin annabi ba har ranar tashin kiyama.
A'a, wato in mutum ya mafarki, annabi ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani. Wanda ya gani cikin mafarki wato lalle ne ya gani, amma don shaitan bai musultuwa da ni. Amma kuma annabi bai ce wanda ya gani cikin mafarki ni ya gani har ma ina iya ba da wani addini ba. Don kada wani ya ce to ai an ga annabi saboda haka ya ba da dariƙa.
Sai tambayar ta na biyu ta ce,
Amma kuma cewa ba zai ga annabi wannan ba gaskiya ba ne. Wato in yi aikin ganin annabi zai ga annabi, aikin ganin annabi a riƙe Qur'ani da sunna. Allah ya sa mu gan shi sallallahu alaihi wasallam.
Tambayar ta na biyu ta ce mace ce baliga kuma ba ta da lafiya, shin azumi ya kama ta yi?
Eh, wato in rashin lafiya hana ta azumi za ta sha, kuma azumi kare za ta rama.
Ta ce na ji mutane sun ce duk yarinyar da ta balaga a gidan ubanta to duk watan da ta yi al'ada, wato kamar ruwan shan gidansu kenan wannan al'adar nata.
Wannan al'ada shine ruwan shan gidansu? Kai, wani ai da sai su kumbure duk gidan gaba ɗaya. Ba gaskiya ba ne. Sai dai duk uba mai hankali da ya ga yansa ta fara al'ada gidansa ya ƙoƙari kai ta gidan miji. مجيد. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مآدنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وآخرتنا وأهلنا وأموالنا وبلادنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم أعل بنا كلمة الإسلام، اللهم أعل بنا كلمة الإسلام، ورفع بنا راية القرآن. اللهم تقبلنا في جندك الصادقين واسلكنا في حزبك الغالبين، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم اجعل كلمة الإسلام هي العليا، واجعل كلمة الذين كفروا هي السفلى. اللهم عليك بأعدائك أعداء الإسلام، اللهم عليك بالطغاة الظالمين، اللهم عليك بالكفرة الفاجرين، اللهم عليك بالذين يؤذبون المسلمين، اللهم عليك بالذين يؤذبون المسلمين، اللهم عليك بالذين يؤذبون المسلمين، اللهم عليك بهؤلاء جميعا. اللهم أعجلهم بنقمتك وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم اسلبهم حلمك، اللهم أهل بهم غضبك وأنزل عليهم سخطك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آمين.